Yake cewa wallahi da Muawiya da mutanensa sun fi mini ku. Hatta kai Aliyu ya faɗi wannan, ya gaya wa mutanen da suke goyon bayansa. To kuma duk waɗannan mutanen ne mutanen Kufa, irin tarkacen gari a lokacin, ba ma manyan tabi'ai waɗanda suka ga sahabbai suka ɗauki ilimi a wurinsu ba. Allah sa ana ganewa. Yawwa. Wa yaɗu alaihim, har yana musu mummunar addu'a, shine yaɗu alaihim. Wa kana tabi'una, su ko tabi'ai da suka ga sahabbai ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bi Makkata, mazauna Makka, wal Madina, da na Madina, wa Sham, da mutanen Sham, wal Basra, da garin Basra, khairan minhum, sun fi waɗannan mutanen Kufa. Da Kufan dama hedikwatar hayaniya ce da rikici. Duk waɗancan abubuwa da aka yi na faɗace-faɗace duk a ariyar aka yi, har kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Husaini, duk waɗannan mutanen Kufan nan su suka yi. Me yasa sahabbai irin su Abdullahi Ibn Umar, su Abu Sa'idin Al-Khudri, su suka hana Husaini fita? Da zai fita suka ce, "Kar ka fita gun mutanen nan, su suka yaudari babanka, mutanen Kufa." Husaini ko yace a shi ga wasiƙu sun rubuto masa da yawa, ya amince za su je su ture Yazidu su bashi shugabanci. Har da zai tafi, Ibn Umar ya ce, "Ma araka illa qatilan, ba na ganin ka sai a matsayin wanda za a kashe shi." Kuma haka ya faru, ya je su ɗin suka kashe shi. Amma aka ɗauko abin aka mai da shi wani sabon addini, aka ɗauki waɗanda suka kashe Husainin nan kamar su ne mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da malaman musulunci saura, alhali dukkaninsu a wancan lokaci sun la'anci wanda ya kashe Husaini radiyallahu ta'ala anhu. To amma shi waɗannan kawo waɗannan labaran ana yin kuka ana menene, sai ka riƙa jin haushin kai ka ɗauka ma da Abubakar a ciki. Abubakar ko ya riga ya rasu da daɗewa kafin wannan. Yanzu a kisan Husaini kuma a tsinewa Abubakar da Umar da Uthman, wani hannu suke da shi? Ba su san ma za a yi ba. To kuma haka za a ɗauka a tsine Muawiya, wanda shi ma ya mutu a lokacin ya rasu, lokacin shugabancin ɗansa ne aka yi waɗannan. Shi kuma ɗan nasa ya tabbata, kamar da muka karanta shekaru da yawa, ba shi ne ba da umarni a kashe Husaini ba, ba shi ba da umarni. Waɗannan 'yan siyasar dai da su abin nan waɗanda suke shugabanci, gwamnan Kufa a madadin shi Yazid, su ne suka injiniyarin duk abin da ya auku. Mun dai sha tattauna wannan zancen, ba sai mun koma kansa ba. Allah ta'ala ya kyauta. Nan abin da yasa nake wannan bayani, tunda yana faɗa ne, yana kwatanta tabi'ai da suke zaune a Makka da Madina da Sham da Basra, in ka kalle su sun fi tabi'ai da suke Kufa. Shine kawai abin da ke so faɗa. An gane kuma insha Allah. Yawwa. Sai ce wa qad jama'an nasu, malamai su yake nufi da annasu anan, malamai sun tattara al-aqdiyata wal fatawa al-manqulata an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, fawajadu aswabaha wa adallaha ala ilmi sahibiha umur Abi Bakr thumma Umar. Yace malamai sun tattara fatawoyi da hukunce-hukunce na alƙalanci, ana ganewa, wanda aka ciro su aka ruwaito daga Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, suka tattara su wuri guda. An yi rubutu da yawa akan alƙalanci da Abubakar ya yi a zamaninsa, tunda kun san a zamanin khalifofin nan su ne limaman sallah, su suke huɗubar Juma'a, su suke huɗubar Idi, su suke jagorancin jihadi, in an kawo ƙara su ne alƙalai, su suke alƙalanci tare da shawarar waɗanda suke kusa da su. To an tattara a littafai, an yi rubutu da yawa akan alƙalancin da Abubakar ya yi a zamaninsa, guda nawa ya yi da sauransu da sauransu. Kun san malamai ba sa barin abubuwa. Akwai malamin ma da ya rubuta, ina ji ko Ibn Abi Shaiba ne, na'am, a cikin Al-Musannaf yana da babi akan aqdiyatu Rasulillah. Ina jin ba kuma ta mun karanta ko anan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, hukunci na alƙalanci, an kawo wani ya kawo ƙara, an yi kaza, an yi kaza, yayi guda wajen 84 ko wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga har wannan ba a bari ba, an kiyaye shi. To dan Allah, yaushe za a bar maulidi a ce ba a faɗe shi ba? Ko ba ku gane wannan zancen? Yauwa. Duk wani Wata ƙara da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan a rubuce, wata rana wane ya kawo ƙara kaza da kaza kuma ya ce kaza akai. Yaushe za a ce kuma da wani mutum daban da zai zo a rabu da manzon Allah a bishi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba da umarninsa ba? Allah ta'ala ya kyauta. Za ku ce mun shiga wani zancen daban, amma haka musulunci yake, a haɗe yake. Dole hankalinka yana nan kuma ka haɗa shi da can, da haka za ka fahimci abubuwa. Musuluncin nan addini ne kammalalle, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka huta a wurin Ubangiji. Amma ka kirkiro naka, to shikenan ka jefa wa kanka wahala. To an tara alƙalancin Abubakar, an rubutu a kansa, alƙalancin Umar, shekara 2 na Abubakar ko shekara 10 na Sayyidina Umar, wa Uthman shekara 12 ta Uthman, wa Aliyu shekara 4 ko 5 na ko 5 ko 5 da rabi na Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. To duk an tattara an yi rubutu. Fawajadu, sai suka samu aswabaha, wanda ya fi dacewa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ilimi da fatawa da hukunci, wa adallaha ala ilmi sahibiha, kuma fatawar da ko alƙalancin da ya fi nuni akan cewa me shi yana da ilimi, shine umura Abi Bakr, alƙalancin da Abubakar yayi ya fi nuna Abubakar yana da ilimi. To don haka yaushe za a zo a fifita ilimin wanda ba Abubakar ba akan Abubakar? Shine abin da Malam Ibn Taymiyyah yake so a fahimta. Thumma Umar, bayan Abubakar sai Umar. Walihada, dan haka ne ma kana ya zama ma yujadu min al-umuri allati wujida nassun yukhalifuha, abubuwan da ake samu kuma a samu nassi ya saba musu, an Umar, daga Sayyidina Umar, aqalla mimma wujida an Ali, ya fi karanci sama da abin da aka samu daga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu na matsalolin da ya faɗa ko nassi ya saba wa haka. Na Umar sun fi karanci, na Aliyu ya fi yawa. Kun ga ashe Umar ma ya fi Aliyu ilimi, ballantana Abubakar. Shine abin da ke so mu gane ana. Wali hadha kana ma yujadu min al-umuri allati wujida nassun yukhalifuha, daga cikin abubuwan da aka samu sannan aka samu nassi ya saba musu, an Umara aƙalla, abin da aka samu daga Umar kaɗan ne, ya fi ƙaranci, mimma wujida an Ali, fiye da abin da aka rawaito daga Aliyu. Wa amma Abubakar, amma Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, fala yakadu yujadu nassun yukhalifuhu, ba za ka iya samu wani nassi da ya saba wa abin da Abubakar ya fatawa da shi ko ya alƙalanci ya hukunci da shi ba. Wa kana huwa alladhi yafsilu al-umura al-mushtabihata alayhi, shine idan abubuwa fa sun rikice musu, sun rasa yadda za su yi, wurinsa suke zuwa ya kawo cewa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wuri kaza. Inda bai sani ba kuma zai ce wa ya san abu kaza, kuma a faɗa a lokacin. A lokacinsa dai, kamar da muka karanta a baya, ba a samu wata matsala da aka rasa yadda za a yi da ita aka bar wa 'yan baya kuma ya mutu akan haka ba a warware ta ba. A zamanin Abubakar ba a yi wannan ba. Ana ganewa? Walam yakun yu'rafu minhum ikhtilafun ala ahdihi, ba a san sun yi wani saɓani da har ya kai ga rikici a zamanin Abubakar ba. Zamaninsa duk abin da ya taso, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to za a ba wannan uzuri kuma a kawo abin da yake shine gaskiya a tafi a aiki da shi. Wa ammatu ma tanaza'u fihi, mafi yawan abin da suka mai saɓani a kansa, min al-ahkami, na hukunce hukunce, kana ba'da Abi Bakrin, sai bayan mutuwar Abubakar aka yi su galibi. Wannan shi ma in ba ku manta ba mun yi a baya, ko kun manta? Yawwa. To sai ya ce to ga inda zai magana akan wannan hadisin, wannan surutun da shi malamin shi a malamin ce ya ce wal hadithul madhkuru an Ali, wannan hadithin da aka faɗa an rawaito daga Aliyu, kadhibun zahirun, ƙarya ce bayyananniya. Eh, kana ji zaka gane ƙarya ce. La tajuzu nisbatu mithlihi ila Ali, irin wannan kwamacalar bai halatta ma a dangana wa Aliyu, mutumin kirki, bawan Allah, salihi, waliyin Allah, dan aljanna, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a dangana masa irin wannan soki burutsun ba. Fa inna aliyan, kai mun ba ku sani ba, Malam Ibn Taymiyya yake cewa Aliyu ɗin nan da kuke gani, a a'lamu billahi, Saninsa dangane da Allah, wa bidinillahi, da kuma addinin Allah, ya fi ƙarfin min an yahkuma ko ya min an yahkuma bit taurati wal injil. Ya fi ƙarfin a cewa ya zo ya yi hukunci da Attaura da Injila. Wa yake zancen Attaura da Injila? Ga Ƙur'ani, ko ba haka ba ne? Su suna ga wani abin yabo ne, iliminsa ya kai har Attaura da Injila ya sani. To ga Ƙur'ani, me za mu kuma da Attaura da Injila? Abin da aka ce mu yi imani dangane da Attaura da Injila shine mu yadda cewa Allah ya saukar wa Annabi Musa Attaura, mu yadda Allah ya saukar wa Annabi Isa Injila, shikenan. Amma ba mu ɗauko su mu karanta mu aiki da su ba. An fahimci wannan abun? Yawwa. To shine yake faɗar cewa Aliyu ya fi ƙarfin wannan zancen, ya fi ƙarfin a ce ya yi hukunci da Attaura da Injila, har a ce wai an ba wa Injila da Attaura bakin magana su yi magana cewa eh, sadaka Aliyu. Wannan duk ba su wuce tatsuniyoyi ba. Idh kana almuslimuna muttafiqina, musulmi sun yi ittifaqi, ala annahu, akan cewa, la yajuzu li muslimin, bai halatta ba ga mutum musulmi, an ya hukuma baina ahadin, yayi hukunci tsakanin wani, illa bima anzalallahu fil Qur'an, sai da abin da Allah ya saukar a Qur'ani. Don haka ba zai zo ya hukunci da abin da yake ba Qur'ani ba. Wa idza tahakama al-yahudu wan nasara, in Yahudawa da Kiristoci sun kawo ƙara, hukunci kenan, ilal musulmi na gun musulmi, lam yajuz lahum, bai halatta ga musulmi ba, an yahkumu bainahum, sai hukunci tsakanin Yahudu da junansu ko tsakanin Nasara da junansu, illa bima anzalallahu fil Qur'ani, sai dai su aiki da abin da ke cikin Alqur'ani. An gane? Yawwa, ba za su zo kotun musulmi kuma su yi expecting cewa musulmi za su ɗauko Attaura su yi musu hukunci da ita ba. An gane? Sai dai su yi musu hukunci da Alƙur'ani, saboda a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta a aiki da wani abu ba sai Alƙur'ani. Wa idza kana min al-ma'lumi bil kitabi was sunnati wal ijma'i, in ya zama sanannen abu ne, haka yake a Ƙur'ani, haka yake a hadisai, haka yake a ijma'in malamai, annal hakima bainal Yahudi wan nasara, cewa mai yin hukunci tsakanin Yahudu da Nasara. Nan in ya ce tsakanin Yahudu da Nasara, ba ana nufin akwai rikici ya hada Yahudu da Kiristoci su zo a musu, yana nufin Yahudu su zo da wani hukunci a tsakaninsu, wasu mutum biyu Yahuda sun yi saɓani, wasu mutum biyu Nasara su ma sun yi saɓani, su kawo musulmi hukunci, shi yake nufi. An gane? Annal hakima, mai yin hukunci, bainal Yahudi wan nasara, la yajuzu an yahkuma bainahum illa bima anzalallahu, bai halatta ba ya hukunci a tsakaninsu sai da abin da Allah ya saukar, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Sawa'un wafaqa ma bi aidihim min at-taurati wal injili aw lam yuwafiqhum aw lam yuwafiqhu, sawa'un, ba bambanci, wannan abin da zai musu hukunci da shi ya dace da abin da ke cikin Attaurar da take hannunsu, ko ya dace da Injilar da take hannunsu, ko bai dace ba. In dai aka kawo alkali a zamanin musulunci zai hukunci, in dai zamanin shugabancin musulmi ne, to da hukuncin musulunci za a yi musu, ba hukunci, domin su ma wajibinsu ne su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Yawwa. Sai ce kana man nasaba Aliyan. To in muka san wannan, to dole mu gane cewa duk wanda ya dangana Aliyu ila annahu yahkumu bit tawrati wal injil, da cewa wai yana amfani da Attaura, yana amfani da Injila a wajen hukuncinsa bainal Yahudi wan nasara, aw yuftihim bidhalika, ko kuma yana musu fatawa da haka, wa yamdahuhu bidhalika, kuma ya kawo wannan labarin yana nuna abin yabo ne, yana yaba wa Aliyu da cewa ya iya Attaura da Injila, to babu mai yin wannan imma an yakuna min ajhalin nasi, ko dai ya zama a cikin mutane ba wanda ya kai shi jahilci, biddini, wajen sanin addini, wa bima yumdahu bihi sahibuhu, kuma bai ma san abin yabo da za a ɗauka a yabi mutum da shi ba, wa imma an yakuna zindiƙan mulhidan, ko kuma ya zama zindiki ne dama can, mulhidi ne. Duk kun san wannan kalmomin da me zindiki? Ka san zindiki? Mai bakin kaya? Eh, kai dai ba bayan ka ba. Me zindiki? Ka sani?
Wa ya san kalmar zindiki, me ake nufi da ita? Ai mun sha faɗa. Na'am, malam. Alaikum salam. Yana cikin nau'in munafinci? Munafiki kawai zaka ce. Yawa, shine ma'anar zindiki. Ai ina jin na sha faɗar wannan ko a darasin nan na Minhajis Sunna. In an ce zindiki, wanda yake cikin musulmi amma a zuciyarsa ba musulmi ba ne har zuci, kuma yana da wata mummunan manufa akan addinin musulunci, ma'ana munafiki. Haka al'imam Maliku ya fassara kalmar zindiki, ya ce abinda muke cewa munafiki shine zindiki. Har yake cewa asalin kalmar an same ta ne daga lokacin da aka ci Farisa, wato Iran, da yaƙi zamanin Sayyidina Umar, ta dawo ƙarƙashin musulunci. Akwai littafin addinin Zoroastrianism, addininsu na bautar wuta. Ɗaya akwai wani daga cikin littafan sunansa Zind. To an samu waɗanda bayan musulunci ya rinjayi ƙasarsu, ana sallah da su, amma a ɓoye suna karanta wannan littafin Zind. Shi ne ake ce musu zindiq, ma'ana sahibu az-Zind, mai karanta littafin Zind. Ana fahimta? To daga nan sunan ya kawo. Al-Ghazali shi ya faɗi wannan maganar, ya kuma ce Imam Maliku ya fassara abinda ake nufi da zindiki shine munafiki. An fahimta? Ma'ana wanda kun ga ana tare da shi, za a yi sallah da shi, kila ma zai raka musulmi jihadi da sauransu, amma a ɓoye yana karanta littafin addinin su, tsohon addinin su, bai bari ba. Kun ga ashe kenan ba tare yake da musulmi har zuci. To irin wannan suna nan da yawa, kuma suna yin zagon ƙasa ga musulmi. Mulhidi kuma dai shine wanda ko bai ma yarda da Allah ba. A cikin tafsiri irin na yanzu ana ce musu atheist, wanda bai yarda akwai Allah ba. Ana kiran wannan fikirar, thought din, ana kiransa ilhadi da Larabci. Amma wannan fassara ce ta wannan zamanin. Amma a wancan zamani, duk wanda ya karkace daga addini kuma a ɓoye yana da wata mummunan manufa dangane da addini, ya nemi masa zagon ƙasa, bai yadda da shi ba, shi ma ana ce masa mene? Mulhidi. Domin shi kuma asalin kalmar ilhadi daga alhada yulhidu, ma'anarsa mala wan harafa, ya karkace. Shi yasa ake kiran tonan kabari wanda ake yi a irin Makka da Madina, saboda ƙasarsu mai ƙarfi ce. Mu kuma nan muke yin wani daban, mu wanda muke yi wanda ake da uwa da ya, a tona babban rami a tsakiya, kuma sai a tona wani, an gani? Wannan kun ga shi muke yi. To su kuma a can suna yin lahadu. Lahadu ɗin shine in aka yi wannan babban ramin, to sai a je bangon alƙibla, sai kuma a ƙwaƙwale shi, sai a yi rami, sai a cusa mutum a ciki, sai ya zama nan ɗin ba komai, sai a rufe shi haka. Wannan shine tonan kabari da ake kira mene? Lahadu. To kun ga lahadu ana kiransa haka ne saboda karkacewar da aka yi daga tsakiyar ramin aka cusa a jikin bango. Don haka alhada ma'anarsa mala wan harafa. In aka ce mutum mulhidi, shine karkatacce, zuciyarsa mummuna dangane da addinin musulunci. To shine nan Malamin Taymiyyah yake cewa wanda zai zo ya kawo wannan, ya ce Aliyu idan radiyallahu ta'ala anhu, Yahudawa suna kawo ƙara wurinsa, kuma zai musu hukunci da Attaura, saboda iliminsa ya wuce ma ya san Ƙur'ani, har Attaura ya sani, kuma Kiristoci su zo su ma ya yi musu hukunci da Injila. Ibn Taymiyyah yake cewa mai faɗin wannan kuma ya yaba wa Aliyu da wannan, ko dai ya fi kowa jahilci a duniya, ko kuma dama zindiki ne, zuciyarsa mummuna ce, yana zagon ƙasa ga addinin musulunci. Kun gane zancen? Yawwa. Arada alqadha, dama can manufarsa shine alqadha fi Ali, so yake ya soki Aliyu radiyallahu ta'ala anhu bi mithli hadha alkalam, da irin wannan zancen. Domin wannan zancen a ce mutum ya faɗe shi, abun a soke shi ne. Shi yasa kun ga tunda muke karanta nake cewa wannan maganar ba ta yi kama da mutum mai girma irin Aliyu a ce ya faɗe ta ba. Yawwa. Su ko ba wani zancen isnadi suke ba.
Cewa haddathana wani, haddathana wani, ba ruwansu da wannan. Shi'a kawai komai ya zo kawai faɗa za a yi. Yasa za a kwaso tatsuniya iri-iri a yarfa, kawai mutane su kama kuka. Har zuwa yanzu za ka gani su ina masu wannan rawanin Husainiya, an je Husainiya dama akwai mai wanda ya iya waƙe da shujun da karkata zuciya yadda za ta yi abin tausayi ta sa kuka. Yawwa, ana zaune kawai sai Umar ya je gidan Fatima ya matse ta a bayan ƙofa, sai ta yi barin ɗanta, wayo Allah, shikenan sai duk gurin a kama kuka. Ƙarya ne fa ba a yi ba, amma tun da ya zo da shi da irin wannan surar, shikenan sai ta da hankali, sai ka ji an fara tsinewa Umar saboda ƙaryar da wani maƙaryaci ya faɗa. Ta irin waɗannan zantattukan suna nan, inda za ka bibiyi mai Shi'a suke yi, duk wannan abin za ka ji. Ai ta rawa da baƙin kaya ana bugun ƙirji. Masu tsoron bugun ƙirji duka ake da gaske, to amma sai su wani ɗora haka sai su abin nan. Allah dai ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya raba ku da wannan abin, kun ji? Eh, Allah ya raba ku da shi. Eh, ba abin alheri ba ne wallahi. To yake cewa alladhi yastahiqu sahibuhu adh-dhamma wal iqaba, wannan irin magana ce wadda mai ita cancantar a zarge shi yake, ya cancanci a zarge shi, ya cancanci ma a yi masa uquba, duk wanda ya faɗi wannan irin zance, dunal madhi was thawabi, ba wai a yaba masa har kuma a ce ya cancanci a bashi lada akan abin da ya faɗa ba. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare sahabbansa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan bayin Allah irin su Abubakar da Umar da Uthman da shi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Allah ƙara ɗaukaka musu daraja. Wannan daraja da suka samu ta sahabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ishe su daraja. Yawwa, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala dallin, suka ce amin a bayansa, wallahi ya fi komai da za a faɗa a kansu. Yawwa, ya fi komai. Su raka shi yaƙi, su zauna tare da shi, su auri ‘'ya'yansa, ya auri ‘'ya'yansu, ya gansu, ya faɗi magana mai kyau a kansu, wane shi ne kaza, wane shi ne kaza. Haka fa suka zauna da tarbiyya mai kyau, ya tarbiyyantar da waɗanda suka jagoranci al'umma a ƙasa da shekara 4 suka durƙusar da duniya ta dawo ta bi musulunci saboda tsarkin zuciya da karantarwa da suka samu da tarbiyya. Yawwa, amma yanzu mutum ya ƙirƙiri wani addini, ya zo addininsa wai yana san Allah ya bashi lada akan ya tsine wa Abubakar. Hasara ta kai hasara. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya tsare 'ya'yan musulmi daga wannan mummunar aƙida. Allah ya dankofar da ita, ya dakushe ta, ya hana ta walwala. Allah ya ɗaukaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a zukatan samari. Allah ya sa su zabura kuma su je su nemi ilimi, su daina zama da jahilci, ana musu wayo, ana rena musu hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم. إن شاء الله.